إن صلاة بعضنا عجيبة بعيدة عن الهدى غريبة، يأتي المصلي هادئا رزينا يحفه السكون مستكينا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi masu sauraro na wannan tasha mai albarka, ina yi mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda komai ke gudana a ganin damansa, komai ke gudana cikin hikimarsa, komai ke gudana cikin ƙaddarawarsa. Wato ya sake ƙaddarawa, ya hukunta cikin hukuncin nasa mu sake haɗuwa a wannan karatu ko kuma wannan maudu'i da muka ɗauko a wannan guri muke tattauna da 'yan uwa. Maudu'i hassas wanda yake bayani akan sallah, wanda muka sa masa suna as-salatu ta'rifuha, fada'iluha, anwa'uha wa fiqhul jam'i bayna as-salatayn. Wanda a wancan karatu da muka yi na ɗaya da na biyu, mun yi ƙoƙari cikin ikon Allah mun bayyana ma'anan sallah cikin yare na Larabci da ma'anan sallah a yare na addini. Mun kuma fara faɗan wasu daga cikin ahammiyat ko kuma fada'il na sallah ɗin. Muka yi alƙawari idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu cikin wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, za mu ci gaba kan abin da ya shafi ahammiyatu salah, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar da abin da yake daidai, mu karanta daidai, mu fahimta daidai domin yin aiki da shi daidai. ‘Yan uwa, kamar da muka faɗa, sallah tana da muhimmanci, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin ayoyi masu tsarki na Alkur'ani mai girma game da falalar tata. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ba'da bismillahir rahmanir rahim, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da muka yi ko kuma muka fara fassara ko bayani akan ma'anan wannan aya din, mun yi bayani cewa saboda girman muhimmanci na sallah, tana hana yin muggan ayyuka gaba ɗaya. Alfasha da almunkar ɗin ana ɗaukan su gaba ɗaya ma'asiya ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Fiƙihun da za mu iya cirewa a nan shine ba ana nufin cewa duk wanda yake yin sallah dole dole baya laifi ba. Ba kuma ana nufin duk mai yin laifi sallansa ba ta karɓuwa ba. Sallah tana kusantar da mutum ga Ubangijinsa, kuma duk abin da zai kusantar da mutum da Ubangijinsa, kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya so shi. Idan ya so shi, zai zama jinsa, zai zama ganinsa, zai zama hannunsa da yake amfani da shi, zai zama kafarsa da sauransu. To idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kusanto da kai kusa da shi, dukkan wasu abubuwa mugaye cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala za ka daina yi in ma kana yi, in kuma ba ka yi bara ma ka kusance su ba, ballantana ka yi. Kaga sallah tunda tana kusantar da mutum ga Ubangiji, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almusalli yunaji rabbah, wanda yake yin sallah Yana ganawa da Ubangijinsa. To haka ganawa tana hukuntar da kusanta. Allah ya samu dace. Allah ya sanya mu cikin waɗanda a sallan mu za ta kasance ta hana mu yin muggan ayyuka da kuma abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kyamata cikin rayuwar mutum ma gaba ɗaya, ballantana kuma mu ne musulmi. Abu na biyu cikin muhimmanci na sallah ko falalar sallah ko abin da ya kama da wannan, anna Allah amara biha fa fi imtisaliha khair. Kamar da muka bayani, Allah Subhanahu wa Ta'ala shine ya umarni da a aikata ta, a yi ta. To lalle yin ta yana da amfani kenan, yin ta yana da alkhairi, tunda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce a yi. Idan ka duba tsakanin umarni da hani, umarni yana iya ɗaukan hani, hani yana iya ɗaukan umarni. Al'amru ya'ti bi ma'anan nahi, kama annan nahya ya'ti bi ma'anar amr. Umarni yana ɗaukan ma'anan hani, kamar da muka yi bayani, hani ma kuma yana ɗaukan ma'anan umarni. Idan ka ɗauka mathalan, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarce mu da yin sallah, inda yake cewa wa aqimus salata wa atuz zaka. Anan wannan umarnin yana ɗaukan ma'anan hani. Idan aka ce ka yi abu, an hane ka rashin yinsa kenan. To da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce mu yi sallah, mu yi sallah, kar mu ƙi yin sallah kenan. To tunda an hane mu akan ƙin barin sallah, yin ƙin sallan zai zama ya cutar da mu kenan, tunda Allah yana son mu a matsayin mu na bayinsa, musamman ma kuma musulmai wanda muke sa ran bi iznillahi ta'ala Allah ya tashe mu cikin zumra ta mumunai. Allah ya sa mu dace. To tunda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni a yi sallah, to kaga ya zama ya hane mu ga ƙin yin ta kenan. Allah kar ka sanya mu cikin wanda za mu dinga yin kasala game da yin sallan da ta kusantar da mu da kusa da kai, ya Allah. Abu na gaba a gurguje bi iznillahi ta'ala, annaha ahabbul a'mali ila Allah. Sallah, duk da cewa mun faɗa a wancan lokaci, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gindaya wasu rukunai guda biyar wanda Annabi sallam yake cewa buniyal islamu ala khamsin, daga ciki akwai sallah. Sallah ma ita ce ta biyu bayan ka shiga cikin musulunci, ko kuma bayan shahada da tabbatar da babu abun bautawa bisa gaskiya sai Allah, abin da ya biyo baya sallah. To anan kaga za mu iya ma sallah hukunci cewa cikin duk abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so ɗan adam ya yi sunan ibada, bai kai ga girman sallah ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana santa. Sannan a wancan lokacin mun yi tsokaci a game da irin sake da ake yi ga sallah, duk da cewa ahabbul a'mali ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, za ga ana riƙe wasu ibadodi ɗin, kamar misali azumi. Duk da cewa mun riga mun sani kasancewar zamanmu da mutane daban-daban daban-daban daban, wani sallar bata cika damun shi ba, tunda watakila ba zai yi ta dan yinta ba zai sa mutane su so shi ko kuma ya burge mutane ba. Sannan kuma ita yana ganin wata aba ce wacce ba zai fake da ita, yana ganin kamar ya yaudari shi Allahn kansa ba, ba wani abu ne kuma wanda zai yi riko da bayin Allah ba. Misali, abin da ya sa na faɗi wannan magana shine, yawa yawan mutane za ka ga suna yin abu na alkhairi ƙwarai da gaske a zahiri a lokacin watan Ramadan, kamar yadda muka faɗa a baya. Kamar misali masu kuɗinmu, kamar misali 'yan siyasanmu. To bar mata masu kuɗin, watakila 'yan kasuwa ne sun nemi aika kuɗinsu ta hanyar halak. To amma kamar misali wanda son zuciya ya masa katutu a cikin zuciya, shi zai bari saboda wata mummunan fatawa da wani ya bashi, irin kuɗi da yake babakere a kai, irin dukiyar mutane da yake zari ruga a kai, irin dukiyar mutane da yake rubda ciki a kanta, sai ya dinga ware wani abu a cikin wannan dukiya da aka bashi ya yi wa talakawa aiki. To kasancewar karatuttuka na gabata daga bakin malamai, karatuttuka na gabata, fatoyi na gabata, da sauran bayanai da ake samu a wajen malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, suna bayani akan cewa azumin, a lokacin azumi ai aiki ana ninninka shi idan mutum ya bada sadaka na mudu guda kaza da sauransu. To sai amfani da wannan opportunity. Ai wani lokaci ne da mutane suke amfani da ko kuma suke tsananin bukata ta wasu abubuwa na rayuwa. To bari in yi amfani da wannan abun in samu lada Ladan sai ya kankare wani abu da ban yi ba a baya. To kaga zai iya yiwuwa ka yi hukunci akan wannan ga irin waɗannan mutane cewa dama ba dan Allah suke yi ba, wataƙila suna yin wannan ne don wannan manufan. Kaga wannan sai mu ce akwai kuskure wanda yake babba a ciki. Allah ya gyara mana kurakuranmu. To sallah dai kamar inda muka faɗa, hiya ahammul a'mali ila Allah, ahabbul a'mali ila Allah subhanahu wa ta'ala. To tunda ɗaya ce ko kuma ita ce ibadar da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi santa cikin ibadodi, to ashe Allah zai fi son ka, zai fi son ka aikata ta fiye da wani abu, duk da cewa duk sauran ibadodin, duk sauran ayyuka na addini ma Allah subhanahu wa ta'ala yana so. A nan ne za mu iya gane cewa hadisin Annabi sallam da ya nuna cewa sallah ita ce umududdin, ita ce menene umud. Duk abin da aka ce umud kuma kaga kankat kenan, Sidratul Muntaha kenan bi iznillahi ta'ala, na ya zama wato wani abu wanda yake da girma ƙwarai da gaske cikin 'yan uwansa. Kamar idan muka duba za mu gane sallah tana da muhimmanci, kasancewarta ma ita ce farkon abin da za a tambaye mutum a ranar tashin kiyama. Idan ta yi kyau, sauran abubuwan ana ganin cikin ikon Allah mutum zai samu sauƙi. Amma idan bata yi kyau ba, tun daga nan fa zai fara ɗanɗanawa. Ashe tana da muhimmanci mai girma. To tunda tana da muhimmanci mai girma, sai mu koma bayan mu gani duk wani abin da mutum zai yi wannan abin ya taimake shi a duniyarsa ko lahiransa, kaga dole ne ya faɗa da shaiɗan, dole ne shaiɗan ya kawo masa farmaki, dole ne shaiɗan ya yi ƙoƙari ya ga ya raba shi da wannan abin. To ashe kuwa ba mamaki ba ne kaga mutum yana kasala sallah, to shaiɗan ya rabe shi. Kaga mutum yana barin sallah, kamar da muka yi bayani a baya, wallahi akwai mutane da na sani ko akwai gurin da na zauna, wasu daga cikin gurbatattun mutane, baran ce malamai ba, sukan iya ba da fatawan cewa mutum bare mace bara ta yi sallah ba ma sai ta yi aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wa'azuzzuka da muke yi na mata, za ga mata suna mana verbal questions ko kuma a rubutu a rubuce, to malam, ni yanzu tunda sallah bata zama ba dole a kaina, ga shekara na, ni kaga tana tambaya, tana ce to ni ce nake da shekara 30 ko 35, gashi kuma ban yi sallah ba, ban yi aure ba, ballantana sallah ta zama wajibi a kaina. Sai ka yi mamaki, ita har abada tuntun ta ɗauka sallah ma ba wajibi ne akan ta ba tunda bata yi aure ba. To ashe za ta iya kai shekara 40, shekara 50, shekara 60 bata yi aure ba ta mutu. Kaga rayuwanta shekara 60 a cikin musulunci ba ta sallah. Wannan kuma sai ka ce musulma ce? To kaga dole ne Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya ce mana hadisinsa mai tsarki, ya ce mana murru auladakum bis salati wa hum abna'i sab'in wadribuhum alaiha wa hum abna'i ashrin wa farriqu bainahum bil madaji'. To kaga wannan ya nuna mana cewa tunda an ce a umarci yara ga sallah suna shekara 7, sannan a ɗau wani hukunci na uquba da za a yi wa yaran idan suka kai shekara 10 ba sa sallah. To ashe sallan nan tun yaro yana ƙarami ma ake koya masa. Babban abin da zai baka takaici ko kuma ya baka kunya ma wani lokaci, za ka ga mutum zai je zai alwala a cikin gida, zai fita masallaci ya sallah, amma ya bar yara suna wasa a gida. Mazaje bai riƙe hannunsu ya tafi da su masallaci ba, ballantana abin ya shiga ransu, ya ɗosani a ransu su san muhimmancinsa ba. Zai fita ya bar yara 'yan ƙanana, 'yan mata a gida, bai kwaɓe su ga wannan wasan da suke yi lokacin sallah ta yi ba. Haka a nan za mu iya cewa yawa yawan ma abubuwa da suke faruwa na ga yaro ya girma addini bai shiga ran shi ba, bai damu da addinin ba. Wani lokaci wallahi tarbiyya ce ta iyaye da suke barin abin ya yi tsamari. Tun za ga yaro ya kai shekara 20, shekara 25, shekara 30, ana faɗa da shi akan sallah, ana faɗa da shi akan sallah. Saboda me? Saboda tun farko abin bai shiga ran shi ba. Kuma malaman tarbiyya sun karantar da mu sau da yawan lokaci yaro yana ɗaukan abu ne tun yana da ƙanƙantan shi.
Idan ya saba da wannan abun a koda yaushe, ya saba, ya saba, ya saba, ya saba, babu wanda ya isa ya hana shi da wannan abun. Wannan kuma ɓangare biyun duka fa, ko ta ɓangaren alkhairi ko ta ɓangaren sharri, ko ta ɓangaren alkhairi ko ta ɓangaren sharri. Yanzu bari ba mu misali. Akwai wani bawan Allah da ya taɓa kawo min kuka, yana cikin damuwa, ya shiga damuwa ƙwarai da gaske. Yana bayyana min shi fa 'ya'yansa ya ga suna yin wani irin addu'a, ya yi ya raba su da shi ya gagara. Idan suka zo cin abinci sai su rufe ido, idan sun gama cin abinci sai su yi wani karatu na wani abu wanda shi a musulunci dai bai san shi ba. Sai na tambaye shi na ce, a wace makaranta ka sa yaranka, wace makaranta suke yi? Sai ya faɗi wata makaranta, da jin sunan makarantar kai ka san sunan makarantar arna ne. Na ce to kayi kuskure tun farko. Kaga wannan abin da suke yi zai shiga zuciyansu, kuma daga baya za su ɗauke ka wawa. Saboda me? Saboda a wannan irin makarantun wanda ba na musulunci ba, ana karantar da su musuluncin gidadanci ne, ana karantar da su riƙo ga addinin musuluncin gidadanci ne. A nan ne ake koya musu wasu kalmomi ko ake sanya musu wasu kalmomi wanda aka are su ko da gangan aka ƙirƙire su aka jingina wa musulmi su. Kamar misali kalmomi na 'yan ta'adda. A ce idan kun lura za a dinga karantar da yara ƙanana cewa musulunci addini ne na ta'adda. Kamar misali suna da yake tadawuli yanzu a duniya ko a Najeriyanci, daga wai a cewa musulmi, ana kiran musulmi da suna ɗan Boko Haram ko abin da ya kama da wannan. Yaranmu a makarantu da muke kai su na arna ana karantar da su wa'annan abubuwan domin su kyamaci addini. Shi yasa za ga babu ma za abun mamaki, abun takaici, musulmi zai buɗi baki kaga ya ce ai yanzu a duniya idan kaga an yi ta'addanci musulmi ne, idan kaga an kona guri musulmi ne, in kaga an kashe mutane musulmi ne. Sai ga yana tambayan kai wai why Muslims suke yin irin wannan? Kaga rashin karatu tun yana yaro, rashin sanin menene musulunci, ba a karantar da shi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da sahabbansa ba, ba a karantar da shi yanda Annabi sallam ya zauna tare da ma waɗanda ba musulmi ba, bai san karatu akan dama da musulunci ya ba kafirai su zauna a ƙasar musulunci ba, bai karanci irin wannan ba, ba a karantar da shi ba tun yana ɗan ƙaramin yaro. An kai shi wata makaranta wacce ta ake gurɓata masa aƙida, ake gurɓata masa tunani. Wallahi a nan yake cewa ai yaran ma suna gaya masa cewa akwai wani system da ake karantar da su a wannan guri. Wani irin system? Sai a zo, yara ne ƙanana, idan aka zo, idan malamin ya zo bayan an yi gaisuwa da turanci, an yi komai, sun tashi sun yi wannan gaisuwan, sun yi waye, sun zauna, sai ce su rufe ido. Ya dama kuma ya zo, ita malamar ta zo da wani jaka ko kuma shi malamin ya zo da wani jaka. A wannan gurin sai ga an sai a ce yaran su rufe ido. Idan suka rufe ido, sai a buɗe jaka, sai a ɗebo sweet, sai a raba musu, kowanne da nashi, kowanne da nashi, kowanne da nashi. Sai a ce su buɗe ido. Suna buɗe ido, sai a ga ana wani waƙa na shedanci, waƙa na zagin addini, waƙa na waye da sauransu. Sai an gama, sai a ce to wannan sweet da kuke gani Yesu shi ya kawo muku, to amma ku rufe ido. Idan suka rufe ido, jim kaɗan sai a zo a hankali a hankali a kwashe sweet ɗin. Ka san yaro da san zaƙi da san ƙyalƙyali. Idan an kwashe wannan sweet ɗin, sai a ce su buɗe ido. Suna buɗe ido, wallahi tallahi sai a ce musu, kun san wanda ya kwashe wannan? Muhammadu ne ya kwashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yaro ɗan ƙarami kullum ana gaya masa cewa wane ne ya kawo, wane ne ya ɗauke. Dan Allah, wanda yake ba yaro abu, kai ka sani ai a ko da yaushe yaro yana son wanda yake bashi, kuma baya son wanda yake masa rowa ma, ballantana ya ƙwace abin da aka bashi. To kaga zai tashi addinin musuluncin gaba ɗaya bai ɗauke shi da value ba. Zai tashi addinin musuluncin a zuciyarsa addini ne na gidadanci. To saboda haka ya kamata iyaye tarbiyya na addinin musulunci su ma yara sun suna ƙanana. Salloli da kake ganin samari, za ga mutum gandan gandan da shi baya zuwa sallan asubahi, mutum gandan gandan da shi zai bari sai sallah ta wuce, azahar ta yi bai yi ba, la'asar ta yi bai yi ba, dab da magariba zai hada azahar da la'asar, ba zai sallan maghrib da isha ba sai in zai kwanta cikin dare, ya fake da cewa ai duka salloli ne wanda ake Sallatan su cikin dare. Kaga wannan akwai nau'i na shedanci ko kuma nau'i na ɗaukan sallar a cikin addini ba wata abu ba. Allah ya samu dace. To saboda haka iyaye suna da matuƙar abin da za su yi wajen su ga sun karkatar da akalan yaransu game da barin sallah, sun karkatar da akalan yaransu game da abu da ake karantar da su a makarantu wanda suke ba na addini ba. Ba wajibi ba ne kai ɗanka makaranta wanda ba na addini ba. Akwai makarantu na addini wanda ake karantar da turancin ma da kake buƙata ana karantar da shi, science ana karantar da su, sallolin nan ana karantar da su. Kaga za su tashi da abu biyu, za su tashi da wancan karatu na sana'a, za su tashi kuma da karatu na addinin musulunci. A taƙaice mu gane cewa sallah tana da muhimmanci tsakanin mata ko tsakanin maza. Sannan kuma miji da yake tare da mata a gida, mu gane wani abu: yara karatu na tarbiyya ko karatu na mu'amala suna koyan kashi 80 a wajen mata ne, kashi 20 kaɗai suke koya a wajen su maza. Sai dai akan samu kaɗan daga cikin iyayen wanda suke yawan zaman gida, wataƙila sukan ɗauki wannan to wanda ragamar ta koya ma yara abubuwa, amma ba a cika samun su ba da yawa. Sun tafi wajen kasuwa, sun tafi wajen aiki da sauran, sun dawo a gajiye, wataƙila sun yi salloli a gida ko kuma sun yi sallah a waje ma, sun dawo gida an ɗan kalli Sunna TV, an karanci addini a nan, an yi bacci. To kaga ba su zauna da iyayensu maza a lokaci mafi yawa ba, sun fi zama da. To ka ɗau hanyar karantar da mata da kake zaune tare da ita, yi mata tarbiyya game da muhimmancin salloli, domin wannan muhimmancin na sallah idan ta sani to zai tasiri akan yaranka. Wallahi idan iyaye mata suna sakai riƙon sakainan kashi ga sallah ko abin da ya shafi ibadodi ma gaba ɗaya, to za ga yara sun tashi sun ɗauki abin ba da muhimmanci ba. Allah ya samu dace. Abu na gaba cikin falala ta sallah ko kuma muhimmanci na sallah bi iznillahi ta'ala shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani a hadisi mai tsarki, yake cewa: "As-salatu nurun, was-salatu nurun, was-sadaqatu burhanun." Ita sallah haske ce. Ƙwarai sallah haske ce ga mai yinta duniya da kiyama. Idan muka ɗauki rayuwa ta musulmi ta fuskan haske na sallah a gangan jiki, banda kuma haske na sallah a zuciya, kamar da muka faɗa a baya, sallah tana hana muggan ayyuka da duk wani abin da addini ko kuma Allah subhanahu ta'ala kai tsaye tsana. To kaga ashe tana wanke zuciya kenan, tana haskake zuciya. Lalle as-salatu nurun. Sannan kuma idan ka dubi bambanci a gun da kake rayuwa, idan akwai wanda suke ba musulmai ba da musulmi, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, wallahi zaka iya gane musulmi tsantsa da wanda ba musulmi ba. Ko mota zaka shiga, ko wata ma'aikata zaka je, ko wani zama ne za ku yi da mutane, cikin ikon Allah zaka iya gane musulmi. Da me zaka iya gane musulmi? Da haske da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi a gangan jikinsa, haske da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi a fuskansa, haske da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa a ranar tashin kiyama mai yin sallah, mai yin alwala zai tashi gaɓoɓinsa da yake yin alwala suna yin haske. Shi yasa Abu Huraira, Abdullahi Abdurrahman ibn Sakhar Dausi, a hadisin ya ƙara yake cewa: "Faman arada an yutila ghurratahu falyaf'al." A daidai nan gashi ana nuna mun lokaci yayi, za mu dakata a nan bi iznillahi ta'ala. Idan mai duka ya kai mu lokaci na gaba, insha Allahu za mu ɗaura a inda muka tsaya. Allah subhanahu ta'ala ka sanya albarka ga wanda suka yi sanadiyyan kafuwar wannan, wato wannan tasha tamu mai albarka ta Sunna TV. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala muna roƙonka ka taimaka wannan abu ya zama dindindin mutuka raba. Sannan muna kira ga 'yan uwa musulmi, idan mutum yana so ya sanya jarinsa cikin addinin musulunci, ya sanya jarinsa a duniya da kiyama, ya gaji abin da ko kuma ya tarar da abin da ya aikata a nan duniya na daga ciki, ya dinga musulmai su san cewa ɗaukan irin wayannan karatuttuka a bayyana mutane a nahiyar Najeriya da nahiyar Afirka da nahiyar duniya gaba ɗaya abu ne mai muhimmancin gaske. Idan aka yi a nan duniya, bi iznillahi ta'ala za a mora a gobe kiyama, zai zama sadakatun jariya. Ka tuna idan ka karantar da mutum kalma ɗaya Ko harafi ɗaya, ko kai sanadiyyan mutum ya san wannan, bi izillahi ta'ala za a dinka baka lada a cikin kabarinka, domin sadaqatun jariya ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamtakatar da abin da yake daidai, mu karanta shi daidai, mu fahimce shi daidai, kuma mu yi aiki da shi daidai. Abin da muka karanta a wannan guri daidai, Ubangiji Allah ka ba mu cikakken lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن صلاة بعضنا عجيبة بعيدة عن الهدى غريبة، يأتي المصلي هادئا رزينا يحفه السكون مستكينا. إن صلاة بعضنا عجيبة بعيدة عن الهدى غريبة، يأتي المصلي هادئا رزينا يحفه السكون مستكينا.
الله أكبر.